Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu. Kashi na 91 na marubuciya Bili Esfari, wanda ni Mama Halim ke karanto muku. Kankace me tuni labari ya soma karaɗe gari, mutane sai rububi suke yi cikin tashar don su tabbatarwa idanuwansu abin da suka ji ana faɗa. Babu abin da ya fi tsorata mutane irin yadda duk irin wannan ciwon da ke jikinta raɗaɗin bai sa ta mutu ba. Cikin ƙarfin hali da tausayawa, ɗaya daga cikin jami'an lafiyan da suka zo ta ɗauki zanin ta nufi inda take da zummar rufe ta. Sai ga wata irin guguwa daga sama ta naɗo baƙi ƙirin da ita ta turnike inda Rukayya da ke shema wajen tana fidda numfashi ɗaya bayan ɗaya. Banda ƙarar sautin ta da kururuwa tana ihu, babu abin da suke iya jiyowa ko gani. Wani irin ihu take yi tana ƙara wanda duk mai sauraro zai tabbatar da cewa an ba rahama Allah ba, babu abin da zai sa halitta take fidda shi ta dace balle a sa ran za ta rayu. Mutane kuwa duk wanda ka kalla yayi zugum yana kallon ikon Allah. Wasu kuma da ƙarfin hali sun ɗauko wayoyinsu suna yi mata bidiyo. Sai da aka shafe fiye da mintuna 10 wannan iskar tana juyi a cikin innar Rukayya, ita kuma tana ƙara, sannan ta ɓace ɓat. Gwada likitoci suka duba ta, tuni rai yayi halinsa, ta cika a bainar jama'a. A cikin wani mummunan hali ta yi mummunar cikawa a idanuwan duniya bisa laifukan da zunuban da ta aikata a rayuwarta. Wai ya billahi, Allah ka kare mu daga mummunar cikawa kuma ka sanya mu mai kyakkyawan ƙarshe. Dama haka rayuwa take, duk bawan da ke aikata zunubi a doron ƙasa ya ga ubangijinsa ya tona asirinsa, to alamar yana ƙaunarsa ne, sai ya hanzarta yin kyakkyawan tuba kafin lokaci ya kure masa. Idan kuma ka ga kana ta sabawa Allah ya ƙyale ka yana ci gaba da baka nasara a cikin al'amuranka, to kai canka wallahi ta lalace maka. Cikar wa'adinka kawai yake jira ya maka mummunar damkar da ba za ka iya kubcewa ba a lokacin da babu batun buɗaɗɗiyar ƙofar tuba a gare ka, domin wuri ya ƙure maka. A lokacin da babu buɗaɗɗiyar ƙofar tuba gare ka, domin wuri ya ƙure maka, tabbatuwar alkawarin Allah a kanka ne kawai zai wanzu a gare ka. Shikenan ka zama cikin tafaffun bayansa kuma ka yi asara. Ya Allah ka amintar da mu, ka ba mu ikon tuba ga dukkanin laifukanmu da zunubanmu da muka aikata maka. Amin ya Allah. Haka likitoci suka ɗauki gawarta aka je aka yi bincike a kai, inda su Babba Usman na asibiti wannan labari ya zo musu, wanda dama sun san hakan za ta faru kamar yadda ɗan uwansu ya yi musu bayani. Allah kenan, wato duk abin da mutum ya aikata a rayuwa da sannu zai dawo ya riske sa, ba tare da sun ba kansu dama akan maganganun da suka ji nata na yawo a gari akan ta da mutuwarta ba. Suka je police station suka yi bayanin cewa su ne yan uwanta. Aka ba su hannu suka saka, sannan suka je asibiti aka ba su gawarta. Bayan likitoci sun ba su kwakwaran bayani akan binciken da suka yi, sun gano cewa mutum 7 sun yi amfani da ita har sau 7 kafin ta mutu. Haka kuma cikin binciken sun gano an cire mata sassan jiki da dama kafin ta mutu. Nan suka lissafa musu dukkan sassan da aka cire mata. Amma sun mika dukkanin bayanan ɗaya inda ya dace ga jami'an tsaro, kuma insha Allah za su ci gaba da kwakwaran bincike a kai. Babba kam kuka ya fashe da shi saboda tsananin tausayin irin azabar da kafin Allah ya amshi ranta aka yi mata. Nan ma sai da suka sa hannu ga wasu takardu sannan aka ba su gawarta, suka tafi da ita gida don yi mata wanka a sallace ta. A ƙasar Malaysia kuwa, Dr. Nura na kwance a kan gadonsa sai faman juyi yake yi. Saboda tun kwanakin baya da suka shuɗe ya soma jin kamar akwai wani abu da ya rasa a cikin rayuwarsa. Amma me shine abin da kwakwalwarsa ta kasa tuna mishi. Kwana biyu ma da suka wuce ya ji wani ɗaya daga cikin abokan aikinsa ya ambaci zai je ƙasar Najeriya, har yake tambayarsa wace ƙasa ce haka. Ya masa mashi bayani. Tun a lokacin yake nanata suna a kwakwalwarsa kuma yake son ya tuno wani abu, amma ya kasa. Kusan kullum haka yake, dan musamman yake shiga Google ta laptop ɗinsa ya yi sacin akan ƙasar. Dan kwata-kwata tun lokacin da babba ya kira shi a waya ya ji muryarsa, Har abin ya nemi zame masa taɓin hankali idan ya tunano muryar tasa. Ya daina amfani da waya. Talfon kawai yake da ita a cikin ɗakinsa, da ita yake amfani. Shi ma saboda idan za a nemi shi ne emergency a asibiti, shi yasa ya ajiye. A yanzu kuwa ji yake tabbas ya rasa wani abu a wannan ƙasar da yake ji an ambata. Tun daren jiya yake jin sa ba daidai ba har zuwa wayewar safiyar yau. Hakan yasa ya kasa bacci, in banda aikin juye-juye kan gadon nashi babu abin da yake yi. Can ya ji wani irin abu ya tsargo masa a cikin kai, tamkar an soka mishi wani irin ƙarfe mai zafi a ciki. Addu'o'i ya fara karantowa yana faɗin "Washi Allah." Tun yana faɗa a hankali har ya soma sakin wata irin ƙarar da ta sa abokinsa da suke gidan suka gudu, kowanne da ɓangarensa. Da sun gudu saboda tsananin ƙarar da ta firgita su. Daga baya kuma da suka gane shi ne suka taho domin kawo mishi agaji. Da taimakon mai gadin gidan suka mai da shi gado, domin ya san da matsalar da ta Nura, shi yasa bai yi wahalar kai shi asibiti ba. Ya buɗe wardrobe ɗinsa da ke jikin bango, ya ciro akwatin taimakon gaggawa. Wasu allurai ya masa don a tsammanin sa waccan matsalar ce ta matsanancin ciwon kai da yake fama da ita idan ya matsa wa kansa da tunani. Kafin ka ce me, tuni wani irin nauyin bacci ya ɗauke shi. Bai farka ba sai kusan ƙarfe 12:30. Yana farkawa bakinsa ɗauke da babba cikin wata irin murya mai ƙarfi da za ta tabbatar da cewa tunanin shi ya dawo. Sai bin ko'ina yake yi da kallo na cikin ɗakin. Da sauri abokin nasa da ke zaune cikin ɗakin gefe yana daddanna laptop ya ture gefe yau kansa tare da dafa kafaɗarsa. Cikin harshen Turanci ya shiga tambayar shi lafiya, me ke faruwa da shi, waye babba da ya je yana faɗa. Dan shi ɗan ƙasar Thailand ne, babu yaren da ya iya in ba nasa ba, sai kuma Turanci. Wani irin kallo da Tanura ya bi shi da shi, hade da cewa babba yana nufin mahaifi. Daga nan ya ce oh, ya gane, shi haka suke kiran nasu kenan. Gyaɗa mishi kai yayi a taƙaice kafin ya fara ƙoƙarin tunano abubuwan da suka faru a shekarun baya kafin zuwan shi ƙasar. A hankali ya fara tunano fuskar mahaifinsa da mahaifiyarsa ranar da ya je police station. Ya iske ta a wani yanayi har zuwa abin da ya faru ranar da zai baro ƙasar, da maganganun da ya da babbansa kafin ya tafi. A nan tunanin matarsa Rashida da ta ɓata ya faɗo masa a rai. Da sauri ya miƙe kamar wanda aka tsikara, ya nufi inda wardrobe ɗin kayansa yake. Watso kayan nasa ƙasa ya dinga yana dube-dube, da alama wani abu yake nema. A hankali yake kiran sunan yana faɗin "Rashida Habibti, Habibti na, ko kina ina yanzu?" A daidai wannan lokacin Rashida na kwance ita da 'yan jikokin nata, Hassana da Usaina. Gama karya su kenan ta watso musu ruwa, suna fama yi mata rashin ji. Shine ta saka su a gaba ta ce su koma bacci, ita ma baccin take ji. Dama tuntuna aka dawo da su wajenta saboda cikin da Batul ke da shi tsoho, kuma rigimar su na damunta sosai. Ko kaɗan ba sa bari ta wuta, shi yasa Little ya tarkato su ya maido su wajenta. Ita ma gimbiyar tasa ta samu ta ɗan huta, saboda bai fi wata ɗaya ba kafin Allah ya sauke ta lafiya. Tsigar jikinta ta ji tana tashi da wani irin faduwar gaba da bata taba jin irinsa ba. Kwazon ta ji Habibinta gabaki ɗaya yau ya da mata rai. Cikin wata irin rudewa da rashin kuzari ta tashi zaune tana faɗin, "Habibi, me yake faruwa da kai ne? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, tabbas akwai abin da ke shirin faruwa da kai. Jikina yana faɗa min haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Muryar yaran da dama ba su koma baccin ba ta jiyo ta bayanta suna tafi da hannuwan suna zagaye ta, haɗe da cewa "Habibi, me yake faruwa da kai ne?" Sun maida abin tamkar waƙa. Abin da bata sani ba, ashe maganar zucin da take yi ta fito fili. Sun ji abin da take cewa, shine suka maida abin gabaki ɗaya tamkar wasa. Sai faman zagaye ta suke suna tafi suna maimaita maganar. A lokaci ɗaya kuma suna dariya. Dariya ita ma suka bata, ta sa hannu ta jawo ɗaya daga cikinsu wacce ta fi rashin jin. Dan ita ma bata fiye gane su ba saboda tsantsar kamar da suke yi da juna, tana cewa "Jaira, zo nan. Wato so kuke yi ku koma yaran wofi ko? Kun maida ni sai ka ce wata abokiyar wasan ku. Yau duk sai na yi maganin ku." Ta daga hannu da niyyar kai mata duka a bayanta, ɗaya ta saurin riƙe hannun tana faɗin, "A'a kaka, Allah kada ki doke ta. Kin san dai ba kyau mugunta ko? Ke ce fa kike faɗa mana idan mun da ke kiran." Yarinyar su Iman da Shakur ce wacce kaɗan suka girme mata.
Ɗan hararar ta Rashida ta kafin ta ce, "Ji min yarinya, cika min hannu ko na haɗa da ke. Ai wannan ba mugunta ba ce, horo ne zan muku. Ku da kuke tarawa Ikiram ku biyu ku ci zalunta, ai shine mugunta ba na ba. To Allah ba zaki da ke ta ba. Sabon mu ba sa dukan mu. Usaina, yi sauri ki gudu na riƙe mata hannu," ta fada tana ƙara rugungume hannun Rashida da hannu biyu har tana nishi. Da sauri Usaina ta tashi daga cikin Rashida ta ruga bakin ƙofa tana faɗin, "Cika ta Hassana, ki zo mu gudu wajen kaka mama." Sakin Rashida Hassana ta da sauri ta ruga wajen uwar tata tana dariya, suka fice daga ɗakin suna yi mata gwalo. Murmushi Rashida ta tana jin wata irin ƙaunar yaran a cikin tsakiyar ranta. Idan ta ce za ta iya bambance ƙaunar da take musu da wadda take yi wa mahaifinsu, to tabbas ta yi ƙarya, don ba za ta iya ba. Gabaki ɗaya Hadi ya biya burkice ɗakin da kuma kayansa, yana binciken abin da idanuwansa ke matuƙar mararin gani, amma bai gan shi ba. Abokin nashi yayi magana har ya gaji, amma ko ta kansa bai bi ba, balle ya sa ran zai kula shi. Wani irin kuka ya fashe da shi haɗe da tukewa a wajen, yana ji kamar ransa zai fita. Sai da ya abinsa mai isar sannan ya miƙe jiki babu ƙwari. Ya kalli abokin nasa ya ce, "Zan koma ƙasata." Abokin nashi ne da ƙarfi ya ce, "Me?" Tare da miƙewa sai yana bin sa da wani irin kallo na tuhuma. Cikin yaran na Turanci Nuruddin ya ci gaba da musu bayanin cewa tabbas yau zai koma ƙasarsa ta haihuwa, wacce ta rene shi ta ba shi gudunmawa a rayuwa, wato Najeriya. Ya ci gaba da faɗa masa cewa shi bai san me ya faru a kan shi ba da har ya zauna a wannan ƙasar na tsawon waɗannan shekaru, bayan ya baro mahaifansa da iyalansa da a lokacin bai ma san inda take ba. Kuma koma dai me yau ba gudu ba ta baya sai ya bar wannan ƙasar ya koma ƙasarsa. Yana so ya san a wani hali iyayen nasa da iyalansa ke ciki. Suna raye ne ko sun mutu, duka bai sani ba. Me ya faru da shi ne haka? Ya kare magana cikin kuka da tausayin kansa akan me zai je ya riska. Bai tsaya jiran wata shawara ba, nan take shiga da kayansa da duk abin da yake so tare da rubuta takarda ajiye aiki a ƙasar bisa dalili na son komawa ƙasarsa. Sannan ya fada ban ɗaki ya sakarwa kanshi ruwa. Ya daɗe a cikin ruwan na dukan kansa kafin yi wankan ya fito, yana jin wani irin yanayi yana riskarsa. Kamar an ce ya duba a gefen gadon da ke ɗakin wajen bedside, ya hango jakarsa a can sakaɗe wacce da ita ce ya zubo kayansa da zai zo ƙasar. Da sauri ya ƙarasa wajen ya ciro ta, duk ta yi ƙura saboda ba wani kulawa ta musamman take samu ba. Karkaɗe ta yayi, amma kasancewar bai fi amfani da ita ba, har ta ɗan fara kukkujewa. Buɗewa yayi, abubuwan da ya buɗa duk ya watse ɗakin yana nema, wato hoton habibtinsa da wayar da ya zo da ita, ita ya ɗauko. Hoton da ya bin hoton yayi da kallo yana murmushi saboda tsananin farin cikin kallonta da yake yi. Ko yanzu ya habibtinsa ta koma, shin an ganta ne ko kuwa tana nan da ranta ko ta mutu? Shin idan ma tana raye tana tunawa da shi ko kuwa ta yi aurenta da wani ta manta da shi? Abin da yake faɗa kenan a cikin ransa. Ina kuma abin da ke cikin ta, shin ta haife shi yana raye shi ma ko baya raye? Duk bai sani ba. Waɗannan su ne tambayoyin da ya dinga yi wa kansa kenan. Dan ya tabbata tsawon waɗannan shekaru da ya kwashe baya nan, dole sai ɗaya daga cikin hakan ta faru. Jiya zuciyarsa na wani irin bugawa da sauri da sauri, wanda ya tabbata rashin fatan faruwan ɗaya daga cikin abin da yake tunani ne ya jawo hakan. Addu'o'i ya dinga karantowa a bakinsa da neman tsari kafin ya ci gaba da ƙoƙarin kunna wayar da ke hannunsa, amma ta ƙi ta tashi kwata-kwata. Murmushin ƙarfin hali yayi yana ganin wautarsa na tunanin cewa wayar za ta tashi bayan ya san cewa jiya ba yau ba. Ko ba komai ya san cewa tuni batirin cikinta ya lalace ya daina aiki. Miƙewa ya shirya kansa tsaf cikin ƙananan kaya. Ya ɗau madubi yana kallon kansa inda farin gashi ya soma ɗan feso masa a cikin kansa. Ya wani irin murmushi da ke ɗauke da ma'anoni kala-kala. Takardar da ya rubuta ta barin aiki ya ɗauka ya saka a cikin aljihunsa, sannan ya nufi wani babban psychiatric hospital wanda ake kira Columbia Asia Hospital.
Babban asibitin masu taɓin hankali ne a ƙasar da ake matuƙar alfahari da shi, wanda a ƙarƙashin ta yake aiki. Kai tsaye ofisin shugaban asibitin ya nufa, wacce ta kasance mace ce 'yar ƙasar China. Cikin girmamawa ya shiga ya gaishe ta da yaren Turanci. Ta ba shi izinin ƙarasowa ciki ya zauna. Bayan ya zauna ya mata bayanin abin da ke tafa da shi tare da mika mata takardar ta karɓa. Sai da ta gama karanta a tsaf sannan ta linke ta mayar, ta ɗago tana kallon shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.